Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai ke na agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku je hannayen jarin kasuwannin duniya sun farfaɗo bayan sanarwar Trump na dakatar da ƙarin harajin da ya sanya musu. China kuwa ta dage ba za ta miƙa wuya ba da matsin da ke shugaba Trump na lafta musu haraji. Hukumar zaɓe a Najeriya ta yi ƙarin haske kan dalilin da yasa ake ganin kwamishinan hukumar a matsayin muƙaddashin shugaba.
Tabbas wannan aiki da ya gudanar ya yi ne a bisa wato umarni na shugaban hukumar zaɓe ɗin na ya riƙe wato wannan shugabancin kafin ya dawo sati mai zuwa ya zo ya ci gaba da gudanar da ayyukansa.
Masu sharhi sun fara tsokaci kan matakin hukumomi a jamhuriyar Nijar na rushe wasu ƙungiyoyin ƙwadago da ke wakiltar jami'an tsaro.
Babbar koma baya ce cikin dokokin ƙasa da ƙasa, cikin dokoki na duniya. Mun ji an ce cikin shawarwaru ne na wannan zaman taro da aka yi da aka ce ma Assises. Ni dai ban ji ba.
Za mu je ƙasar Sudan hamma da jamhuriyar Kamaru a cikin shirin, amma za mu fara da labaran duniya tare da Umaima Sani Abdulmumin.
Kasuwannin hannayen jari a faɗin duniya sun tashi bayan Donald Trump ya yanke hukuncin dakatar da haraje-harajen da ya kakaba wa ƙasashe banda China. Sai dai kuma kashi 10% na harajin da ya sa wa kowa bai sauya ba. Kasuwannin Turai da Asiya sun samu tagomashi. Tarayyar Turai ta dakatar da shirin ta lafta nata harajin ramakon ga Amurka. Shugabar hukumar Ursula von der Leyen ta ce Turai na son ba da damar a daidaita. Ta ce matakin Trump na dakatar da haraje-harajen nasa na da muhimmanci wajen daidaita tattalin arzikin duniya. China ta dage cewa ba za ta miƙa wuya ba duk da matsin da take fuskanta daga shugaba Trump na lafta masa haraji, amma ta ce idan an nemi a yi sulhu a shirye take. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta fitar da sanarwa tana mai jaddada cewa Beijing ba za ta sarara ba. Sai dai daga baya ma'aikatar kasuwanci ta ce ƙofar tattaunawa buɗe take. Wakilin BBC kenan yake cewa dama sun jima suna cikin shirin sanin cewa irin wannan yanayi zai taso, kuma suna ganin Amurka ita tafi buƙatar China. Amurka ta lafta harajin kashi 125 kan kayayyakin China, yayin da ita kuma China ta mayar da martani da kashi 84 cikin 100 kan kayayyakin Amurka. Ministan tsaron Ukraine da abokan hulɗarsu za su gudanar da taro a Brussels domin ci gaba da tattauna yadda ya kamata a taimakawa Kiev idan har aka kai ga cimma yarjejeniyar zaman lafiya da Rasha. Taron da aka gudanar ƙarƙashin jagorancin Birtaniya da Faransa zai mayar da hankali wajen shirin tabbatar da tsaro muddin aka kai ga cimma yarjejeniya. A makon da ya gabata shugabannin sojoji daga ƙasashe dama suka ziyarci Kiev domin fahimtar yanayi da ƙarfin ƙasar.
Russia's already made clear it won't accept
Wakilin BBC ya ce Rasha ta fito karara ta da cewa ba za ta amince da girke dakarun NATO a Ukraine ba. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Mataimakin shugaban Sudan ta Kudu kuma tsohon ɗan tawaye Riek Machar ya yi watsi da wani yunƙuri daga wani ɓangare a jam'iyyar su ta adawa da ya nemi a maye gurbinsa. Mr. Machar yanzu haka na fuskantar ɗaurin talala. Gwamnati ta zarge shi da mara baya ga mayaƙan da suka kai hare-hare kwanan nan kan sojoji. Rikicin ya ɗaga hankula da haifar da fargabar sake tsindima ƙasar cikin yaƙin basasa. 'Yan sanda a Kenya sun harba hayaki mai sa hawaye a lokacin wata zanga-zanga da ta ɓarke a wurin taron wasan kwaikwayon 'yan makaranta wadda jami'an gwamnati ke ganin na sukar manufofinsu ne. Wani tsohon ɗan majalisar dattijan ƙasar ne rubuta wasan kwaikwayon mai taken Echoes of War, wadda ke nuna wata masarauta da al'umma suka dawo rakiyar shugabanninta. Wasan kwaikwayon ya nuna yadda ake artabu tsakanin al'umma da jami'an 'yan sanda, wanda ya yi kama da artabin da aka yi tsakanin matasa da jami'an tsaro a ƙasar ta Kenya a shekarar da ta gabata kan ƙara haraji. Gwamnati ta musanta cewa ta hana wata makarantar mata daga shiga bikin nuna wasan kwaikwayon a yankin Nakuru. Bayan hana 'yan wasan kwaikwayon shiga wurin nuna wasan, sai suka tsaya a waje suna rera taken ƙasar kafin suka watse. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Umaima Sani Abdulmumin da labaran duniyar.
Yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda watakila wasu kwaji a labaran duniya, hannayen jari a kasuwannin duniya sun samu tagomashi bayan sanarwar da shugaban Amurka Donald Trump ya yi na dakatar da karin harajin kayan da ake shigar da su ƙasar, sai dai kuma hakan bai shafi China ba. Sai dai harajin kashi 10% yana nan daram ga ƙasashe. Kasuwannin hannayen jarin Turai da Asiya sun samu wato sun sanar da gagarumar riba. Ga rahoton Zulaiha Abubakar Kibiya.
Ƙungiyar Tarayyar Turai ta dakatar da shirinta na mayar da martanin harajin Amurka. Shugabar hukumar Ursula von der Leyen ta ce EU na son bayar da damar tattaunawa. Ta kuma bayyana sanarwar dakatar da haraje-haraje da dama da Mr. Trump ya yi ranar Laraba a matsayin ɗaukar muhimmin mataki don daidaita tattalin arzikin duniya. Hannayen jari a Japan da Taiwan sun rufe kusan kashi 9%. An samu ƙari a faɗin Turai. Mataimakin ministan tattalin arziki a Poland, Michael Vranovsky, ya shaidawa BBC cewar abu ne mai muhimmanci Turai ta amfani da wannan dakatarwa wajen cimma yarjejeniya da Amurka.
European Commission has a clear mandate and now we can negotiate.
Hukumar Tarayyar Turai tana da manufa, kuma yanzu za mu iya tattaunawa, don haka ina tunanin babban saƙon shi ne mu yi amfani da sauran kwana 90 ɗin yadda ya kamata.
So I think the main message is let's use the next 90 days very well so we can get a good transatlantic trade deal.
Don mu samu kyakkyawar yarjejeniyar kasuwanci tsakanin nahiyoyin Turai da Amurka.
China na fatan samun daidaito da sauran ƙasashen da ƙarin harajin ya shafa don su haɗa kai su yaƙi abin da ta kira zaluncin Trump. Amma maimakon haka ta tsinci kanta cikin yaƙin kasuwanci da abokiyar hamayyarta a tattalin arziki. Wannan aniya ba ta nufin China ta shirya wa yaƙin, wanda jami'anta suka ce za ta fafata har ƙarshen sa. Yayin wani taron manema labarai, kakakin ma'aikatar harkokin wajen China Lin Jian ya ce ayyukan Washington na barazana ga ɗorewar tattalin arziki a faɗin duniya.
Saboda son kai irin na Amurka, ta yi amfani da haraje-haraje a matsayin makamin matsin lamba don biyan bukatarta. Hakan take haƙƙin sauran ƙasashe ne da karya tsare-tsaren ƙungiyar cinikayya ta duniya da kuma lalata tsarin kasuwanci tsakanin nahiyoyi. Mataki ne kuma da zai yi tasiri ga tattalin arzikin duniya. Wannan aiki ya saɓa wa duniya baki ɗaya.
Shirye-shiryen wani abu irin wannan abu ne da ake shafe shekaru ana yi. Abin tambaya a nan shine idan masu sayan kaya a Amurka ba za su iya sayan kayan China masu arha ba, ko kayan wa za su samu mai arha su saya? Babu shakka China za ta fuskanci koma baya, to amma za ta sayar da kayanta a cikin gida da kuma sauran ƙasashen duniya.
Rahoton da Zulaiha Abubakar Kibiya ta haɗa mana kenan. To bari shirin namu ya nufi Najeriya. A Najeriya, rahotanni a ɓangaren tsaro daga kamfanin Beacon Security na cewa mutane 1,300 ne aka kashe a cikin har-haren da suka wakana cikin ƙasar a watan Maris. Wannan da ya nuna cewa lamarin hare-hare a watan na Maris ya karu da kashi 28% idan aka kwatanta da abin da ya faru a watan Fabrairu. Dr. Kabiru Adamu shine shugaban kamfanin na Beacon Security mai gudanar da bincike kan lamarin tsaro a yankin Sahel da Sahara, wanda ya gudanar da wannan binciken, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Abdu Halilu.
Wurare biyu ne kusan muka ga ƙarin hare-haren da yankin arewa maso gabas, inda muka ga ƙungiyar Jama'atul Ahli Sunna lil Dawati wal Jihad da daular Islamic State wadda ke Afirka ta Yamma sun ƙara ƙaimi, suna kai sabbin hare-hare. Mun kidaya hare-hare manya-manya guda shidda waɗanda aka kai masansanin sojoji, kuma kusan a yawancin hare-haren sun yi galaba, sun yi nasara wurin shigewa da ko kuma kashe jami'an tsaro da kuma sace ko kuma ɓata ababen da suka tarar a nan sansan. Sai kuma a arewa maso yamma, musamman ma a jihar Sokoto da jihar Kebbi, inda muka ga ƙungiyar Lakurawa sun ƙara faɗaɗa wuraren da suke kai hare-hare. Sai kuma wayannan 'yan bindiga wayanda ake ce ma bandit, su ma a jihar Katsina, jihar Zamfara, ƙungiyoyin da 'yan ta'adda da wayannan wanda ake ce ma bandit din har yanzu duk da matakan da ita gwamnati take ɗauka suna nan, suna da ƙarfi, suna kai hare-hare.
Me ya kawo ƙaro wannan kai hare-hare duk da matakan tsaro da aka ɗauka ta ɓangarori da dama kuma ake cewa ana samun nasara?
To dangane da arewa maso gabas, abin da muka gani akwai uwar ƙungiyar Tana wallafa kasida, kuma a yanar gizo take sakar shi kasidan ta wallafa shi. To sai akwai umarni da take bayarwa akai akai. To a watan ɗaya mun ga ta bayar da wannan umarnin, a cikin azumi ma mun ga ta kuma bayar da wannan umarnin. To duk lokacin da muka ga irin wayannan umarnin, zaka ga mabiya kungiyan a yankuna da yawa a duniya sun ƙara ƙaimi suna kai hare-hare. Abu na biyu, akwai yiwuwar cewa rundunar sojan Najeriya ta raba kai yanzu. Da arewa maso gabas ne kusan ayyukanta ya ta'allaka, amma yanzu akwai arewa maso gabas ɗin, akwai arewa maso yamma. To ga dukkan alama wannan raba kan ya shafi damar take da shi na hana wayannan ƙungiyoyin su kai irin hare-hare da suke kaiwa. To shi ma ya yi tasiri sosai wurin rage ƙarfin ƙungiyar da kuma irin hare-hare da take kaiwa.
Yanzu me ya kamata a yi takamaimai wajen dakushe kai wa'annan hare-hare da ake ganin sun karu?
To a kullum dai abin da muke shawari da muke saba gawowa shine ita gwamnati ta ƙarfafa tsari da take bi na tsakaninta da jihohi da kuma al'umma. Wannan abun ba aiki ba ƙarfin soja ba ne kadai zai iya magance shi. Dole sai an ita gwamnatin ta haɗa kai da gwamnatocin jihohi da kuma al'umma, a saka jama'a cikin tafiyar har dai wurin tattara bayanai da tantance shi, sai kuma a tabbatar da cewa an inganta tsaro na al'umma, abin da da turanci muke ce ma public security. Ba daidai ba ne a ce in ka je ƙauyuka ka ga wani a wani sa'in ma babu jami'an tsaro, amma in ka zo birni sai ka ga yawan jami'an tsaro. To dole ne sai an gyara wannan.
Dr. Kabiru Adamu kenan, shugaban kamfanin Beacon Security a Najeriya. To da ke batun tsaro muka yi, ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya batun matsalar tsaro na ci gaba da zama ƙalubale musamman arewacin ƙasar. A baya-bayan nan wasu gwamnoni da suka hada da Caleb Mutfwang na jihar Plateau da Babagana Umara Zulum na jihar Borno sun koka kan yadda suka ce suna rasa wasu yankunan jihohinsu ga masu ɗauke da makamai.
A 'yan kwanakin nan an ga cewa an samu karin hare-hare, musamman ma a sansanonin sojoji da kuma wasu garuruwa haka wanda aka tsugunar da su. To shi babban damuwan da mai girma gwamna ya nuna akan cewa me yake faruwa, shi yasa ya tara dukkanin sarakunan gargajiyan domin a ji ta bakin su, kasancewa su ne suke tare da al'umma, me yake faruwa a yankunan su, su ma jami'an tsaron su tattauna domin a yi wa tufkar hanci. Baya so a bari sai abin ya taɓarɓare ga baki ɗaya.
Shin me ya janyo hakan? Waɗanne matakai ya kamata a ɗauka domin shawo kan wannan matsalar tsaron a Najeriya? Batutuwan da za mu tattauna a kai kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To domin shiga cikin shirin sai ku aiko da ra'ayoyinku ta adireshinmu na imel hausa@bbc.co.uk ko kuma ta shafukanmu na sada zumunta da muhawara. To har yanzu muna Najeriya, inda ake hasashen farashin man fetur a ƙasar zai sauka a kwanaki masu zuwa, sakamakon matakin da gwamnatin ƙasar ta ɗauka na ci gaba da aiwatar da yarjejeniyar sayarwa matatun man cikin gida da ɗanyen mai a kuɗin naira. A watan Maris ɗin da ya gabata ne da yarjejeniyar ta watanni 6 ta ƙare, wanda hakan ya sa matatar mai ta Dangote dakatar da sayar da mai da naira, matakin da ya sa farashin mai a ƙasar ya tashi. Masana tattalin arziki da masu ruwa da tsaki a fannin man fetur na maraba da wannan mataki na gwamnati, kuma sun ce nan ba da jimawa ba za a so maganin tasirinsa. Ga rahoton Aisha Aliyu Ja'afar.
Gwamnatin Najeriya ƙarƙashin Kwamitin Kula da Tsarin Sayar da Ɗanye da Tataccen Mai a Naira a jiya ta ce za ta ci gaba da tsarin domin matatun mai na cikin gida su ci gaba da ayyukansu da kuma bunƙasa samar da isassun makamashi da kuma rage dogaro da kuɗaɗen ƙasashen waje a kasuwar man fetur na cikin gida. Alhaji Salisu Tantan shine shugaban ƙungiyar dillalan man fetur ta Arewa maso Yammacin Najeriya, wato IPMAN.
Wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, yana ɗaya daga cikin abin da muke ta maganganu akan cewa ya kamata a yi hakan. Tsakani ga Allah, a lokacin da muka ji an ce wai sai an ƙara zuwa an sabunta yarjejeniya, mu hankalinmu ya tashi saboda wasu maganganu da muke ji ta bayan fage. Amma Allah cikin ikonsa shugaban ƙasa ya amince cewa lalle lalle a tabbatar an ci gaba da yin wannan hulɗan.
To ana hasashen cewa farashin man zai ragu nan da 'yan kwanaki. Shin kamar zuwa yaushe ne ake ganin za a samu hakan?
In muna sa rai insha Allah rabbi nan ba da jimawa ba, sati 1 zuwa sati 2 farashin zai sauka, don ko a yanzu ma farashin ya ɗan fara zuwa ƙasa kaɗan kaɗan.
Shi ma a nasa hangen, Dr. Ahmed Adamu, ƙwararre a fannin nazarin tattalin arzikin mai da iskar gas, ya ce wannan muhimmin tsari ne da zai bunƙasa tattalin arzikin ƙasar ya kuma farfaɗo da darajar naira. Sai dai ya ce akwai ƙalubale wajen ɗorewar tsarin da ya kamata gwamnati ta yi la'akari da su.
A wancan karin da aka yi, sai da gwamnati ta yi asarar kuɗin da ya kai dala Amurka biliyan 3 da wurin rabi, wanda sai da aka sai da ɗanyen man fetur a Najeriya da naira da ya kai adadin fiye da ganga miliyan 40, wanda wannan damammaki ne da gwamnati za ta iya amfani da shi ta samu kuɗaɗen ƙasashen waje, saboda dama kashi 90% na kuɗaɗen ƙasashen waje da muke samu dama ta hanyar sai da shi ɗanyen man fetur ne. Idan kuma aka ce yanzu ba za a sai da ɗanyen man fetur a shi dala ba, so kaga ta wace hanya gwamnati za ta yi amfani da samu daloli? In ba ta samu kuma dalolin nan ba, ba za ta da ƙarfin da za ta iya kare ita martabar kuma ita naira. Sannan kuma su kansu kuma NNPC sai sun tabbatar da suna da isasshen ɗanyen man fetur ɗin za su iya ma saidawa ɗin da naira, tunda ai sai da akwai ma ɗanyen man fetur ɗin sannan za a saida.
To ana hasashen farashin man zai sauka, shin kana ganin haka ne?
Dama babbar matsalan Najeriya a matsayin magana da farashin mai a gidajen mai, wato ita farashin dala ne. So yanzu ana ganin cewa saboda hukunce-hukuncen da shi shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi, ya sa buƙatar shi ɗanyen man fetur ɗin ya ragu, wanda har farashin shi ya faɗo sosai. So idan farashi ya yo ƙasa, so ana sa ran farashi a gidajen mai zai yi arha. So idan kuma aka ci gaba wannan tsarin da kuma naira, to kin ga kenan farashin man fetur zai iya zuwa har ƙasa da wurin gidan 700 ma. So amma kuma idan farashin ɗanyen man fetur ya yi ƙasa, so kuma kuɗin shiga na daloli a Najeriya shi ma zai yi ƙasa. Da kin ga tokabi ne wa kifi kenan.
Farashin mai a Najeriya dai ya haura zuwa kusan Naira 1,000 duk lita bayan yarjejeniyar ta kawo ƙarshe, inda a baya a wasu wuraren akan sayar da litar mai a ƙasa da Naira 900. Tun dai bayan cire tallafin man fetur a ƙasar da gwamnatin Tinubu ta yi, ake ta samun hauhawar farashin mai da kuma rashin tabbas a ɓangaren na man fetur. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 17 a Abujar Najeriya, haka lokacin yake a Tilaberi a Jamhuriyar Nijar. Wannan shiri na rana yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Gaba a cikin shirin zamu sake komawa Najeriya, amma yanzu bari mu je Jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta rusa ƙungiyoyin kwadago uku da ke wakiltar jami'an tsaro, waɗanda suka hada da na ma'aikatan kwastam da na ma'aikatar kula da ruwa da gandun daji. Wannan dai na kunshe cikin sanarwar da ma'aikatar harkokin cikin gida ta fitar. Hukumomin kuma sun ɗauki wannan mataki ne kamar yadda kundin tsarin mulki na wato 26 ga watan Maris ɗin shekarar nan ya tanada. Kan rahoton Cima'ila Isufu.
Dokar da ministan harkokin cikin gida ya sanya wa hannu a ranar 8 ga watan Afrilun nan ta kawo ƙarshen ƙungiyar ƙwadago ta kwastam ko Duwan ta ƙasa Sanad da ke zaman ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin ƙwadago da ke da ƙarfin faɗa a ji a wannan ƙasa. Sai kuma ƙungiyoyin ƙwadago biyu na ma'aikatan ruwa da gandun daji na ƙasa, wato SYNACEB da SYNATEF. Matakin da ya dogara kan sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar, wanda a hukumance ya haramta gudanar da ayyukan ƙungiyar ƙwadago ga dukkan jami'an tsaro. Matakin da wasu masu fafutukar juyin juya hali a Afirka irin su Haruna na Allah suka yaba da shi, suna cewa.
Ba wani katsalandam ne ba ministan cikin gida General de Brigade Tumba ya yi, a'a, sai da ma cikin takardar ya gayyace saboda shahi na 39 cikin wannan da ake ce ma Charte de la Refondation ya ba da izinin cewa duka ƙungiyoyin ƙwadago na cikin wannan abin da ya shahi jami'an tsaro a soke su.
Rushe waɗannan ƙungiyoyi wani ɓangare ne na gyare-gyaren da hukumar riƙon ƙwarya suke aiwatarwa tun lokacin da aka amince da kundin a matsayin na tsarin mulki na Refondation ko sake gina ƙasa. Wannan ya sake fasalta yanayin ayyukan jama'a, musamman ta fuskar tsaro da shugabanci, kamar yadda Muhammad Murtala na ƙungiyar Emsu Sando yake cewa.
Abu ne daman wanda ya jima yana cimma mutane tuwo a ƙwarya. Mutane suna ta kuka. Wannan ƙungiyoyi ba yau ba ne ya kamata a rushe su, tunda bai kamata ba su a matsayinsu na jami'an tsaro masu sa kaki wanda su aikin su na su je su ɗauki bindiga ne su tsare ƙasa, su tsare dukiyar ƙasa, su tsare al'umma, ba na su zo ba ne ba su dinga irin na sauran ma'aikata Wanda civil ne za su zo su dinga wani harka ta sandika ko harka ta kwadago.
Ko da yake wannan doka ta saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa da ke ba da damar haɗuwa cikin ƙungiyoyin ƙwadago, sai dai wannan 'yancin ya daina amfani ga sojoji, 'yan sanda, jandarmomi, jami'an kwastam ko duwan da jami'an ruwa da gandun daji a wannan ƙasa ta Jamhuriyar Nijar, waɗanda aka cire daga fagen tarayya a ƙungiyance. Matakin da Muhammadu Gamace, sakataren ƙungiyar ƙwadago ta UTAN, ya yi tar da shi.
Babbar koma baya ce cikin dokokin ƙasa da ƙasa, cikin dokoki na duniya wannan.